Yayi kanka, ka daina taɓa abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka ne ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi ai, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, sha sha sha. Kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bebe. To ka kiyayi kanka, ka kalle ni da kyau, ka san ni shekara 25 wallahi muna industry, tun ana fim kyauta, tun ana cewa Ali Nuhu wait a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani, duk girmansa, ka je ka tambaye shi. Wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya, wallahi yau mutum acting kyauta muke yin fim. Saboda mun zo har ta kake wai duk wanda zai zo ya wannan tafiyar. To kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kai ka san da na san ka, kuma ka san me kake a industry, ni na sani ko. To wallahi ka kiyayi kanka, ka ja bakin ka kai shiru, kuma ka kiyaye haduwan mu da kai. Na rantse da Allah, barowar kama daga Jos din ai mun san komai. Ka kiyayi kanka, mu muna Tinubu, kuma mu yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyayi kanka, ka san ni na san ka.
To bara mu faɗa maka gaskiya tun kafin mala'ikan mutuwa ya damƙi maƙogaranka, ya kai Musa Mai Sana'a. Za mu faɗa maka gaskiya tun kafin ka ji an fara ce maka mun rabuka a cikin kabarinka, ka gagara ba da amsa, ka tsaya inda inda. Ka fito kana wasu batu da surutan banza akan abin da Sadiq Sani Sadiq ya faɗa. Muna so mu gaya maka da babban murya cikin kausasawa cewar dukkan abin da Sadiq Sani Sadiq ya faɗa gaskiya ne. Da ka fito za ka yi raddi, dukkan abin da ya faɗa babu abu ɗaya da ka kawo wanda ya rushe abin da ya faɗa. Bayanansa cewa ya yi kada a sake a zaɓi Bola Ahmed Tinubu saboda ya kasa bawa jihohin arewacin Najeriya tsaro. Kuma kai ka sani duk da in gaskiyarka, arewacin Najeriya ana kashe dubbannin ɗaruruwan mutane, babu tsaro a arewacin Najeriya. Gwamnatin Bola Tinubu ta gagara, ta gaza bawa al'ummar arewacin Najeriya tsaro. Ana ta kashe mutane, ana zubar da jinanansu. Da ka fito za ka yi masa raddi, sai ka ce Sadiq Sani Sadiq, abin da ka faɗa na cewar ana zubar da jinin mutane ƙarya kake yi, ba gaskiya ba ne ba. Sai mu yadda da kai, sai mu gane cewar kai ba ɗan kwangila ba ne ba, sai mu gane cewar kai ba aljihunka kake karewa ba, al'umma kake kishi. Sannan kana maganar cewar kun san me Sadiq Sani Sadiq ya yi ya baro Jos. Ka kaddara cewar eh, ya yi wani abu ne ya baro garin Jos, amma ka sani wannan barazanar da kake cewar kun san me za ku fito da abin da yi, ka sani cewar kai ma mun san me kake kullawa, kuma mun san abubuwan da kake yi. Idan ka fito da abinsa ɗaya, za mu fito da abinka guda 10. Na gaya maka, wallahi tallahi, wannan alkawarin ɗaya ba ne. In ka fito da abinsa ɗaya, za mu fito da abinka guda 10. Kuma ka sani duk ɗan adam yana da daidai, yana da kuskure. Mun faɗa, muna ƙara faɗe da babban murya, mafi girman kuskuren da al'ummar arewa za su yi shine su fito su ƙara zaɓar wannan gwamnatin ta APC, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Mun faɗa, mun ƙara faɗa, idan ka isa ka sa a maida mu cikin iyayenmu kafin gobe. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ku kun kasa faɗar gaskiyar, shi ya fito ya faɗa, kuna kushe shi saboda kare abin da za ku sa a bakinku. Jinin al'umma da ake zubarwa, rayukan al'umma da ake ɗauka, gidajen al'umma da garuruwansu da ake ƙonewa ake korewa, ba shi ne damuwarku ba, baya gabanku. To a daidai muke da ku. Wannan kafa ta midiya gidanmu ne, kuma duk wanda ya sake ya shigo wannan masana'anta tamu da topic ɗinsa, sai mun tattauna shi akai. Wannan part 1 ne, a jira part 2.